Kas waɗansu kawalci ke kullawa.
Yaya?
Sama ta kas.
Wani abu ne yake tafa da gaskiya.
To. Kasuwa ce, rumfa ce, ko kuma shago ne tsakanin Sabon Gari ko Kwari?
Ba ɗaya.
Eh.
A dangane da wannan yarinyar Fatima. Babu abin da take wanda ya wuce yawon karuwanci a gari. Yau ita ce can, gobe ita ce.
Dala, dala, dala na zuwa, dala na zuwa. Inda ka san wannan san ne ka zo ka tunkari da shi. Ina ruwanka? Eh, ko yata ba na haife ta ba?
Kai ka haife ta.
To.
Amma kuma yaya, yadda muke uwa ɗaya uba ɗaya da kai.
Eh.
Yarka ai 'yata ce.
Kai ka yanka mata ragon suna ko kai ka auri uwarta? Ni na haifi uwarta, ni na auri uwarta, ni na yanka mata ragon suna. Kar ka sake samun zance akan wata zancen Fatima. Ka ji na gaya ba zan ci mutuncin ka akan wannan zancen. Har ka isa ka zo ka sana ka ci za ka mun wani zancen wani wai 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 Fatima, Fatima yana kotawa. Duk ran, billahi lazi, duk ran da ka sake zuwa ka yi min maganar wannan yarinyar, Allah sai na sa in banga san kama ka.
Yaya, ni za ka sa a kama?
Kwarai kuwa, sai sun jefa ma akuya ma a ce sato shi kai. Duk abin da za ka yi. Ita ta zaɓa inda take so ta yi, ita ce ganin take so, yawo take so ta je ta yawanta. Na na ga mata nono, na tsine mata, na sallama mata ni.
Shikenan.
In ta gama iskanci kake ji, mu muka iskanci. Ka je ka tambaya ka ji. In iskanci kake ji, mu ne yan iska irin na da lokacin da aka yi NEPU da NPC a 1977. Mu ne waɗanda muke zuwa tsakanin Ibedi da Sanyi Olu da Sani da Yoruba Road. In muka tsaya ba wani ɗa da ya zo ya shige, sai dan ka dukusa. Ka je ka tambaya ka ji gidajen giya da suke nan gurin. Ni mu muka je ba kwalba ake aje mana ba, bututu ake zara mana a tankin gidan giyar. Mu sha mi tatal mu koshi tab.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa.
Ki haƙuri Tima. Komai na duniya mai wucewa ne. Ki manta da ɗan iska. Sai ka ce shi kaɗai ne namiji? Bayan ga mazan nan burjik.
Ba za ki gane ba ƙawata. Abdul ya shiga raina da yawa. Sosai ba zan iya fitar da shi a cikin zuciyata ba.
Kai Tima, yanzu ya ke so ai?
In na faɗa miki za ki yi.
Ki gaya min.
Ina so don Allah gobe ki raka ni gidan su Abdul da safe.
Shikenan, zan raka ki. Banda wannan kuma sai me?
Shikenan.
Ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na
Zo mu samu wani ƙauye ne.
Sama ta kas. Matan banza ake
Ai kina mun mutunci wallahi jina nake kamar wata 'yar
Gane abin da ake kullawa.
Wallahi.
Sama ta kas.
Ina ganin ki da sanyi a rai.
Wallahi ko ina so Sama ta kas.
Wallahi.
A kwana anai ba a hutawa, sama ta kas. Da wance da wance suke kullawa, sama ta
Da sassafen nan ina za ku je? Ku me yasa kulle mun a rayuwa ba kwa neman wa kanku maslaha?
Ana lalawa, sama ta kas. Waɗansu
Unguwa za mu je mana.
Gidan su Abdul za mu je.
Iye? Ban gane ba. Kamar ya gidan su Abdul za ki je da sassafen nan? Eh?
To me aibu?
Ki tafi gidan su mutum ba aure aka ɗaura miki da shi ba, ba muharramin ki ba, ba dangin iya ba na baba, haɗuwar kan hanya rabuwar kan hanya, haɗuwar bariki rabuwar bariki. Mutum ya tafi keki da keki, ba ƙanin babanki ba, ba babanki ba, ba babanki ba, ba babanki ba. Ki riƙa wa mutum biyayya, ba aure ba.
Akwai wani aibu a ciki ne?
Ni ma dai na gaba wani.
To akwai aibu ba sai ya gaya min ba.
To wallahi bari in gaya muku gaskiya, wannan tafiyar da za ku yi duk cikin ku ba wadda zan hana. Amma fa ku sani a dokar ɗan sanda ku tafi gidan mutum da sassafe ya zama trespass. Sannan kuma ke duk abin da ya faru kin zama Elizabeth.
Ga, zo mu tafi da Allah mu ƙyale shi.
To ku je Umma ta gaida Aisha. Umma ta gaida Aisha. Sai kun dawo. Kuma duk abin da ya faru da yarinya babu ruwana. Yawwa. Eh.
Sama ta
Ya kamata dai a ji tsoron Allah. Iya wannan coronavirus din ta isa mu ji tsoron Allah mu koma ga Allah. Tun da kaga gwamnati ta killace kanta, duk isan kuɗinta ta killace kanta, ta ɓuyar da kanta, ta ce kar a fita a tafi yawo. Aka killace kai aka rufe bodoji. Duk kuɗin da gwamnati za ta samu a mai, kaga ta ce kar a fito sati 2.
To wallahi tallahi wannan abun ya zama is very dangerous level immature baby in the house, so anything can happen. Masallaci in ka shiga a zane ka, duk inda ka shiga ana kyamatar ka. Duk mu koma ga Allah yafi. Allah ka samu dace. Virus, cholera virus, virus corona.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas.
Ci da Allah shi. Me ya kai gidanmu?
Na zo ne in baka haƙuri akan abin da ya faru ran.
Zo ne.
Subhanallah, subhanallah.
Ni za ki sun ce wa zani a kasuwa gida gida ki ce za ki ɗaura mu. Ni za ki zo gidanmu ki zo ya ki ruwa.
Subhanallah. Subhanallah. Me ya fara ka zabga mata mari?
Da dalla malam ina ruwanka. Haka ku ne irin munafukan nan kenan. Ba ku waye ba.
Ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa, sama ta kas. Alan alala ana lalawa, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa, sama ta kas. Ku duba abin da ake shukawa, sama ta kas. Dan ba na so na tonawa, sama ta kas. Gidan aro da gidan gwarawa, sama ta kas.
Magana zan yi mai ma'ana don Allah.
Kaga malam, ka kashe wutar gaban ka.
Da dai ya fiye maka.
Dan Allah ku tsaya ku saurare ni. Magana zan yi mai ma'ana wallahi. Dan Allah. Tana da muhimmanci magana ta, ku tsaya ku saurare ni.
Ina sauraron ka, faɗi maganar ka malam da gaggawa.
So da Allah abin da nake so, adres ɗinki nake so da Allah, ko lambar waya ko kuma inda kuke.
Ko me dalilin ka na buƙatar haka?
Na san ta.
Ina so. Ni fa ba sauran 'yan mata nake ba. Domin ni ba a gaban iyayena nake ba, zaman kaina nake.
Yau Allah, kin san me ake nufi da mai zaman kai ko?
Na sani. Duk inda na so na kwana, a can zan kwana, duk inda na so zuwa kuma can zan je, kuma da duk wanda na so, kuma a lokacin da na niyya in dawo. Kawo kuwa na sani.
Ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa. Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa.
Har yanzu ba ku gane ni ne gatan ku a cikin gidan nan ba. Ba za ku taɓa samun muhimmanci na ba sai ranar da aka wayi gari Allah ya karɓi kayansa. Sannan za ku gane muhimmanci na.
Ko a haka mun san muhimmancin.
To kun san muhimmanci na mandiya, ni fa ba ɗa ne da ni ba, ba jika ne da ni ba, ba wanda na ajiye. Ran da Allah ya karɓi abinsa, wannan ma gidan da kike gani wallahi 'yan duniya ne za su gaje shi. To ba ni da kowa. Amma in ba mandiya ba ku san muhimmanci na ba, yanzu nan me kika ga an sa ba Sadiya ba? Nawa? Usaina nawa? Hauwa, Fatima, To yanzu wa'annan kuɗin, in biya kuɗin ruwa, in biya kuɗin wuta, in biya gwamnati, ran da babu kullum sai a riƙa cewa ba ciniki. Ni gani nake bariki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Nan ne? Mandiya, abun mamaki, ana sallama ma da a nan gidan. Tun da nake a gidan nan shekara 18 ban taɓa ji an yi sallama ba.
Salamu alaikum.
Nan ne?
Salamu alaikum.
Amin. Amin. A shigo nan ne. Bismillah, ka shigo mana. Sannan ka nan duk ba mai ciwo, lafiyar mu kalau. Yawwa, lafiya?
Lafiya kalau.
Ka san nan ina ne?
Ba sani mana.
Ina ne nan?
Gidan masu zaman kansu shi ake kira bariki.
Kwarai kuwa, bariki alalar gero, kowa ya iya alalansa i wanke. Nan shine nan gidan. Ka fahimce ni? Yawwa. Kuma duk wani sallamamme ko sallamammiya, in an sallame su daga gidansu, ni nake rungumar su hannu biyu biyu. Amma ina so in tambaye ka, lafiya?
Lafiya kalau.
Wa kake nema?
Wata yarinya nake nema.
Ya sunanta?
Ban san sunanta ba.
Fara ko baka?
Fara ce.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas.
Yana zuwa.
Gida na bariki babu kulawa.
Ki je ki yi shela. Masu zaman kansu, kowa ya fito. Kowa ya fito, masu zaman kansu. A fito kuwa, masu zaman kansu, kowace ta fito.
Eh, sama ta kas.
Ka san safiya ce.
Wani suke kullawa. Eh, sama ta kas.
Yau fa kwanan ki 3 da zuwa, hakkin miƙe kafa.